Tafiya a cikin lokaci, kashi na shida.
Kamar yadda muka faɗi ma'anarsa a baya, a taƙaice yana nufin yin tafiya zuwa lokacin da bai zo ba ko kuma komawa zuwa lokacin da ya wuce. Misali, ka yi tafiya zuwa shekarar 2035 ko kuma ka koma zuwa ranar da aka haife ka. Mun bayar da misalan ƙissoshi daga cikin Alƙur'ani mai girma, kuma mun kawo misalan mutane da suka taɓa fuskantar tafiya a cikin lokaci na da da na yanzu.
Domin samun ƙarin bayani, kalli bidiyoyinmu na tafiya a cikin lokaci na ɗaya zuwa na biyar. Yau kuma muna tafe ne da labarin wani matafiyin cikin lokaci mai abin mamaki. Sunansa Sergei Ponomarenko. Ranar 23 ga watan Afrilun shekarar 2006, wani matashi ɗan kimanin shekara 25 mai suna Sergei Ponomarenko ya bayyana a babban birnin Kyiv da ke ƙasar Ukraine. Mutane na ba da labarin ganinsa a kiɗime yana ta kallon dogayen benen da ke birnin. A zaton mutane sun ɗauka irin baƙin nan ne 'yan yawon buɗe ido, ya ɓata bai san inda za shi ba. Yana ta tsayar da mutane yana tambayar su ta ina ne zai bi ya je layin unguwarsu mai suna Peshines, wadda babu mamaki kasancewar babu wani mutum a gurin da ya gane inda yake nufi, domin babu wannan layin unguwar a birnin Kyiv na yanzu. Bisa wannan dalili ya ɗau hankalin wasu 'yan sanda guda biyu, Sergei Onopenko da abokin aikinsa. Suna tunkararsa, shi ko ya tare su yana tambayar su ta ina zai bi ya je layin unguwarsu da ke Peshines. Sun yi ƙoƙarin duba masa na'urar birnin Kyiv, amma babu wani layi na unguwa mai irin wannan suna. Ɗan sanda Onopenko ya fuskanci yadda Sergei yake sanye da wata sabuwar riga amma tsohon fasalin ɗinki da aka daina yayi. Ga kuma wata sabuwar kyamarar ɗaukar hoto a rataye a wuyansa, amma ita ma an jima da daina amfani da ita. Don haka 'yan sandan suka tambaye shi da ya nuna musu katin shaidarsa. To amma akwai ruɗani guda biyu a game da katin shaidar tashi. Na farko, an samar da katin ne tun lokacin hukumar gamayyar ƙasashen Soviet, wato Soviet Union, wadda ta jima da rushewa tun shekara da shekaru da suka wuce. Ruɗani na biyu kuma shine, bisa ga shaidar shekarun haihuwar wannan ɗan saurayi, an haife shi ne a babban birnin Kyiv, amma kuma tun shekarar 1932. Kenan dai a lokacin yana da kimanin shekara 74 kenan a duniya, amma kuma kamanninsa na yara. A cewar ɗan sanda Onopenko,
Amma ni abin da ya fi bani mamaki shine takardun shaidarsa. Kwanan watan takardun shaidun sun kasance 1950, amma kuma takardun kamar sabi. A jikin takardun akwai hoton da ya yi kama da na wannan yaro, amma na kasa gane ta zai zama shi. A ƙarshe na ƙarƙare a raina cewa wannan yaron yana da taɓin hankali, ya kamata mu kai shi gun likitan ƙwaƙwalwa.
To amma shi Sergei bai yarda a kai shi ba, domin shi ya san ƙalau yake. Sai dai kuma idan bai yarda ba, 'yan sandan za su kama shi a matsayin almajiri. Zaɓi mafi sauƙi shine ya yarda a kai shi gurin likitan ƙwaƙwalwar. Asibitin likitan ƙwaƙwalwa mai zaman kansa kuma akwai kyamarorin ɗaukar bidiyo a ko'ina. To fa daga nan ne labarin ya ƙara ruɗar da kan mutane. Wannan shine bidiyonsa da kyamarar sa ido ta ɗauke shi lokacin da suka ƙaraso cikin asibitin. Za ka ga yadda yake yin komai a sanyaye. A cewar mai karɓar baƙin asibitin, lokacin da ya zo sai ma ya ƙara ruɗewa yana ta kalle-kalle da kuma juyayi.
Zan iya tuno lokacin da yake ta kallon wayar salular hannuna. Kawai ya zuba mata ido. Kuma ya ƙi ya bani rigar coat ɗinsa, kyamararsa, ko ma duk wani abu nasa. Na gano cewa wannan majinyacin ba zai sauƙin sha'ani ba.
Bayan wani ɗan lokaci, Dr. Pavel Kritikoy ya kira shi domin ya duba shi. Yawwa, ga guri zauna. Da farkon zuwansa ofis ɗina na ce da shi ga guri zauna. Yana ta juyayi, sai kuma hankalinsa ya koma kan agogon bango lokacin da yake nuna ƙarfe 1:30. Na tambaye shi, me ke damunka? Me kake ji a jikinka?
Все в порядке. Не найдем общего.
Idan baka yi min bayani ba, ta ya zan iya taimaka maka?
Я не уверен, что.
Ba ni da tabbas ko za ka iya taimaka min.
Me yasa ka ce haka?
Yau wacce rana?
Yau 23 ga watan Afrilun shekarar 2006.
Abin da zan iya tunowa na ƙarshe shine ranar Laraba 1958.
Года.
Kana so ka ce kai a gunka lokacin da muke yanzu bai zo ba kenan?
Ni ma ban sani ba.
A cewar Dr. Kritikoy, ya sha ganin marasa lafiya masu ƙirƙirar labarai a matsayin kariya sakamakon wani mawuyacin halin rayuwa da suka tsinci kansu. A yunƙurinsu na tserewa zahiri, amma a ƙarshe sai su ƙare a cikin ruɗani.
Ma su zama ba sa iya tantance zahiri da baɗini. Amma kuma ya ce ya ga bambanci a wannan karan.
Meye sunanka kuma daga ina kake?
Sunana Sergei Ponomarenko. An haife ni ne a birnin Kyiv ranar 20 ga watan Junin shekarar 1932.
Да.
Na ji, amma kuma gashi fuskarka ba ta fi ta ɗan shekara 30 ba.
26, но никак не более 30. Мне 25.
Ni shekaruna 25.
Ko za ka iya tuna ya aka yi ka tsinci kanka a nan?
A cewar Sergei, ya samu hutun kwana ɗaya ne a gurin aiki. Don haka ya ɗauko kyamararsa ya lanƙaya ya shiga gari yawo. Can zuwa wani lokaci ya ɗaga kansa sai ya ga wani ƙaton abu a sama mai sifar ƙararrawa yana ta canza guri kamar jirgi. Dr. Kritko ya tambaye shi ko dai UFO ya gani, wato shu'umin jirgi. Amma shi Sergei bai taɓa jin irin wannan sunan ba. Don haka ya ce abin yana da wahalar misaltawa, amma zai fi sauƙi idan an wanko hotunan da ke cikin kyamarar sa da ya ɗauka don a duba a gani. Tuni dokta ya sa a je a wanko hotunan da ke cikin kyamarar tashi don ya ga me yake nufi. Kafin a kawo kyamarar, Dr. Kritkoy ya fuskanci Sergei yana ta kallon agogon bango. Ga mamakin dokta, shi ma yana kallon agogon bangon sai ya ga ahe agogon bangon a tsaye yake cak baya motsi.
Mintin ma'anan nawa kuwa?
Don haka Dr. Kritkoy ya duba agogon da ke hannunsa, sai dai kash, shi ɗin ma ashe a tsaye yake cak baya aiki.
Agogon da ke jikin bango ya nuna 1:30, daidai lokacin da Sergei ya shigo ofis ɗin kenan. Kuma maganganun da muka yi da shi sun kai na rabin awa.
Bayan Sergei ya fita daga cikin ofis ɗin, sai kawai agogunan suka ci gaba da aiki. Ya zuwa yanzu dai Dr. Kritkoy bai yarda da bayanan da Sergei ya gaya masa ba. Amma dai a zuciyarsa ya zaƙu da a kawo hotunan nan don ya ga abin da yaron nan yake faɗa. Sai dai akwai wata matsalar. Domin gurin ɗaukar hoton ma suna ganin kyamarar sun san tsohon samfurin kyamara ne wadda suke tunanin hoton ba zai wanku ba. Kyamarar ta Sergei samfurin Yashica Flex ce, wadda a shekarar 1958 a iya cewa sabon samfurin fitowa ne, amma kuma an daina yin irin ta tun kimanin shekaru 40 da suka shuɗe. A cewar Bedim Luzna, tsohon mai ɗauka da kuma wankin hoto.
Magana ta gaskiya na yi mamaki, an daina samar da irin wannan samfurin kyamarar tun farkon shekarar 1970. Ina da fim ɗin kyamarar da bai fi shekara 2 zuwa 3 ba, amma dole sai dai in jefar da shi, ba zai wanku ba. Amma wannan fim ɗin ya fi shekara 40 da ƙerawa.
Amma fa daga ɓangaren Sergei, fim ɗin bidiyonsa sabo ne. Haka ce ma ta sa da aka gwada wanke hotunan suka wanku ba tare da wata matsala ba. Dr. Kritko yana ganin hotunan ya gamsu a ransa cewa tabbas ya san guraren da aka ɗauki waɗannan hotunan. Babban birnin Kyiv ne, amma kuma tun shekaru da yawa da suka shuɗe. A wani hoton kuma an nuna hoton Sergei a zaune a ƙofar wani gida. Kuma Dr. Kritkoy ya tabbatar da cewa lokacin da Sergei ya zo ofis ɗinsa, waɗannan irin kayan ne a jikinsa sak, kuma ko a hoton ma kayan sabi ne kamar yadda ya zo da su. A wani hoton kuma akwai hoton wata budurwa wadda bata kai shekara 20 ba. Hoton da ya ɗauka na ƙarshe shine kuma hoto mafi ban al'ajabi. Wani jirgi ne mai siffar ƙatuwar ƙararrawa a sama kamar dai yadda Sergei ya siffanta shi. Don haka Dr. Kritkoy ya kirawo Sergei suka koma cikin ofis ɗinsa domin ƙara tattaunawa a game da waɗannan hotuna.
To yanzu za ka iya gaya min ko me ke damuna?
Ba na zaton cewa rashin lafiya ce ke damunka, amma dai akwai wani zarge da ya kamata mu warware.
Ni yanzu so nake na tafi gida.
Kafin nan ina so mu tattauna a game da wannan hotunan naka.
С пленки.
Hankalina ya fi karkata akan wannan.
Фотография.
Kalle shi ka ga.
Tabbas ni ne na ɗauki wannan, amma ni ma ban san ko menene ba.
Что это за объект и что со мной вообще произошло?
Na ɗauki wannan hoton ne kawai sai ganina ne a wata duniyar.
Увидел вокруг себя.
Bayan sun gama tattaunawa ne aka kai Sergei ɗakin asibitin domin ya huta. Kuma duk da cewa akwai kyamarori a ƙofar ɗakin, sannan wundunan da suke ɗakin akwai boglolin rodi, amma babu wadda ya san ta yadda aka yi ya ɓace.
Ko da a ce windon ma a buɗe yake, to ba zai iya haura ta cikin rodunan ba. Kuma hanya ɗaya ce kawai ta shiga da fita.
Abin da ya bari kawai shine jarida da littafin da likita ya mai tambayoyi.
Dr. Kritkoi ya kira 'yan sanda don su taya shi nemo inda Sergei yake. Ɗan sanda Onopenko ya nemi adres ɗin da Sergei ya rubuta, amma kuma da suka je babu wannan guri, babu alamarsa. Sai dai ya gano cewa a shekarar 1960 da ta gabata an ɗebe duka mazauna yankin, an mai da su wani ƙaton gidan bene da aka yi a kusa da gurin. Kuma har yanzu gidan yana nan, don haka ya garzaya zuwa can. Bayan bin diddigin dukkanin tsofin mazauna gidan, sun gano cewa tabbas wani mai suna Sergei Ponomarenko ya zauna na tsawon shekara 20 a wannan gida. To daga nan ne fa labarin Sergei ya ƙara ruɗar da mutane. Domin kuwa ɗan sanda Onopenko ya ƙara ganowa cewa Sergei Ponomarenko da ya zauna a wannan gida ya ɓata tun kimanin shekaru 20 da suka gabata. Gashi kuma hotonsa da yake jikin takardar rahoton ɓatan nahi da ba a same shi ba ya yi daidai da kamannin hotonsa da muke da shi, amma kuma da ƙarin kimanin shekara 20. Kenan dai yana da kimanin shekara 40 kenan. Amma dai gani na ƙarshe da aka yi masa a shekarar 1978 shine lokacin da ya fito daga gidan bene tare da kyamara a lanƙaye a wuyansa. Tun daga nan ba a sake ganinsa ba. Kuma a fayil ɗin takardunsa na hukumar Soviet, ɗan sanda Onopenko ya gano wata tattaunawa da aka yi da shi a wani gidan rediyo a shekarar 1958, inda ake masa intabiyu a game da hasashen abubuwan da za su faru nan gaba.
Hello masu sauraro. Baƙonmu a yau shine shugaban matasa masu ƙere-ƙere, Sergei Ponomarenko. Kuma yana tafe ne da hasashe mai ban mamaki game da kimiyyar da za ta zo nan gaba.
Sergei ya ba da hasashen cewa a shekaru masu zuwa za a na amfani da na'ura mai fasalin zuciya a madadinta. Kuma wayoyi za su koma salula ba tare da waya a jikinsu ba. Amma dai abin da ya fi ɗaukar hankalin Sergei shi ne na'urar girki ta microwave.
A shekaru masu zuwa girki zai zama cikin sauƙi. Na'ura ce da ke ɗauke da agogon alam da zai kashe kanta da zarar abinci ya dahu. Cikin 'yan mintuna girkinka ya haɗu.
Duk bayanan da ke cikin fayil ɗin Sergei babu wani abu da zai taimaka wajen gano inda yake ko me ya same shi a yanzu. Da farko dai ya bayyana a shekarar 2006, babu zato babu tsammani kuma ya ɓace, an rasa shi. Ya sake bayyana a shekarun baya ya yi musu bayanin hasashen abubuwan da zai faru nan gaba, su ma ya ƙara ɓacewa. Daga nan sai dabara ta zo wa 'yan sandan, zai iya yiwuwa a samu wani wadda ya san inda Sergei yake a yanzu, ko kuma dai aƙalla ya san abin da ya faru da shi. A shekarar 2006 ya bar hotunan da aka wanko daga kyamararsa, kuma a cikin hotunan akwai hoton wata budurwa da bata kai shekara 20 ba. Sunanta Valentino Kulis kuma tana nan a raye. Bugu da ƙari kuma tana nan a gidan benen da aka yi wa Sergei gani na ƙarshe. Valentino ta ba da shaidar cewa ita da Sergei sun kasance aminan juna, amma a shekarar 1978 ya ɓace ɓat, ba su ƙara ganinsa ba. Tsawon wannan lokaci aka yanke shawarar cewa ya mutu, aka watsar da kayayyakinsa, sannan aka sayar da ɗakinsa. Amma ta ce tana da wani hotonsa da suka taɓa ɗauka tare.
An jima sosai, amma ina da hotonmu guda ɗaya da ya rage. An ɗauke shi a shekarar 1958.
Sun daidaita hoton da ke hannunsu da hoton wajen Valentino, mutum ɗaya ne kuma kayan jikinsu ma ɗaya ne. Kenan dai kusan lokaci ɗaya aka ɗauki hotunan. Ko da Valentino ta tambayi ko me duk wannan abubuwa suke nufi, sai jami'an 'yan sanda da Dr. Kritkoi suka yi mata bayanin cewa da farko sun zaci wani mai taɓin hankalin ne yake yi musu wasan kwaikwayon cewa shi matafiyin cikin lokaci ne. Ko da jin haka sai Valentino ta miƙe ta je ta ɗauko wani ambulan. A cewarta wata rana ta dawo gida, a cikin akwatin ajiye wasiƙar ta sai ta tarar da wannan ambulan. A jikinsa babu tambarin masu kawowa kuma babu sunan mai turowa. A cikin ambulan ɗin hoton Sergei ne. In aka kwatanta da hotonsa a lokacin da ya ɓace, bai ƙara ko shekara ɗaya ba kwata-kwata. Wani abin mamaki ma shine inda ya ɗauki hoton dogwayen gine-ginen birnin Kyiv ne na yanzu. In mun kula za mu ga mutum-mutumin Mother Motherland a gefen kafaɗarsa. Masu bin diddigi sun je daidai inda aka ɗauki hoton, amma kuma a lokacin babu waɗannan dogwayen gine-gine, aƙalla dai ba yanzu ba. A bayan hoton kuma saƙon Sergei ne ya rubuta da hannunsa zuwa ga Valentino.
Zuwa ga Valentino, ina cikin ƙoshin lafiya, kuma in dai na samu dama zan dawo. Naki Sergei.
Alamu dai na nuna cewa Sergei fa ya ƙara lulawa ne zuwa wasu shekaru masu zuwa. Duba da yadda birnin Kyiv yake a jikin hoton, zai yi wuya a iya gane irin nisan shekarun da ya yi, la'akari da waɗannan dogayen gini. Zuwa ranar da aka yi wannan hira da Valentino, babu wani saƙo daga Sergei da Valentino ta samu. Domin warware wannan ruɗani na matafiyin cikin lokaci Sergei Ponomarenko, muna ga dole sai mun ƙara saurarawa zuwa wasu shekarun masu zuwa. Kamar kullum, Junaidu Tanko a tare da ku, sai mun haɗa wani sabon bidiyon. Ana tare.